Wannan ya faru shi ma ga Wazirin Adamawa. Atiku Abubakar ba ɗan siyasa ba ne? Yana da masu rubutu, akwai wani shafi da an ka buɗa da sunansa, amma ba shi an riƙe da shi ba. Abin na faruwa, to dama wanda an riƙe da shafin Kirista ne. Kaga abin ya yi mai ciwo, an kashe mishi 'yar uwa. Eh? Tunda ta zage maƙiyansu. Su a wurinsu Kiristoci ba laifi ba ne. Tunda Annabi baya da wata kima a wurinsu. Gare mu yake laifi, mu mabiyan manzon Allah. Sai ya yi sauri ya yi rubutu cewa Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin PDP, ya yi Allah wadarai da wannan kisan wannan shege yarinya da an kai Sakkwato. Ni nice shege yarinya ai ko? Ya ce ya Allah wadarai. Nan take mutane ba tare da tsayawa a bincika ba sai an ka kama zagi ne, ana la'anta ta, ka rasa ƙuri'an mu, ka rasa kaza, ka rasa kaza. Tana fitowa sai ya yi sauri, ba shi ya rubuta ba, wani mai magana da yawu ne ya kira shi ya ce, "Wa ya saka? Wa ya saka?" Kafin ya rubuta ya kamata ya tuntuɓe. To sun riga sun saba rubutun, ba sai an tuntuɓa ba, sai an ka samu nan matsala. To sai Alhaji Atiku Abubakar ya yi sauri ya ɗauko da nashi shafi wanda shi ke rubutu gare shi, ya rubuta cewa ya yi rantsuwa da Allah, ya ce wallahi ba shi ya wannan rubutu ba, sannan ba ra'ayinsa ba ne, sannan bai umarci wannan, tabbas mai magana ne da yawunsa, yana cikin sakatarorin da ke rubutu, ya ce amma wallahi ba shi ya sa shi ba. Sannan ya yi umarni a cire rubutun, ya yi umarni ma a soke shafin gaba ɗai, a cire shafin gaba ɗai daga social media. Sannan shi wannan mai rubutun ya kore shi. Akwai abin da zai wanda ya wuce wannan? To kaga in dai adalci za mu yi, as far as we are concerned, in siyasa bata shigo ba nan ma, as far as we are concerned, Atiku Abubakar ya wanke kansa. Mutum ne wanda ya yi rubutu a madadinsa, ya zo ya ce wallahi wannan ba ra'ayina ba ne, ba da miyon baki na yayi ba, ba ni da hannu, kuma na yi Allah wadai da abin da ya rubuta, kuma ma na kore, yanzu na kore shi. A ina ganin case closed. An gama wannan, sai dai a hari gaba ko? To zo ka karanta social media ka ga irin bacin da an kai ma Atiku Abubakar da Allah tsine da to an yi kaza, ka rasa ƙuri'an mu, ka rasa kaza. Me yasa ba ku tsaya ku yi bincike ya ku bayan Allah? Yanzu ta bayyana ba shi ya rubuta ba, kun ba a rubuta da miyan bakinsa ba, to ya za ku yi da zagi da tsinuwar da kun kai mai? Yana da haƙƙi akan ku ko baya da? Yana da. Ku ke siyasa, Allah miro ne da siyasa. To don haka ko akan mi ka zalunci mutum, Allah zai hidda mai haƙƙi ne. To kaga wannan yana daga cikin taɓargazar da an kai. Ina fatar kun fahimta. Ko da an rubuta ya zo daga baya ya ce baya da hannu, ba shi ya baya da hannu, kuma ya ji ciwon wannan rubutu kuma ya kori, ai ina ganin shi kenan, magana ta ƙare. Da kaga Alhaji Atiku Abubakar yana cikin waɗanda su ma na samu nasu kaso. To bayanai sai Babachir Lawal. Babachir, ni na san Babachir Lawal personally, na san shi. Don haka ana turo mini ni a wannan ba Babachir ba, ba muryar Babachir ba ne. Babachir ai ba ƙaramin mutum ba ne Najeriya, ya riƙa SGF, sakataren gwamnatin tarayya, sama da shekara 2 yana sakataren. Don haka mun san murya ta yi, sannan mun san wane ne Babachir. In ka san mutum za ka san, ko baka jiya ka san abin da yake yi da abin da ba iya yi. Babachir shi lalura ce ta dame shi, ba lalura wani ba. Sai an ka samu wani baka tafi mutumin Kafancan, yanzu an gano kowa ne kuma an kama shi. Mutumin Kafancan, wani ma'aikacin asibitin sa Patrick Yakowa Specialist Hospital Kafancan, shi yayi wannan murya. Sai ya nuna Babachir Lawal ne. Da ya tura da malamai masu raddi, da masu hudubobi, da masu wa'azi, da 'yan social media, da 'yan PDP, tun da shi APC yake yi, da 'yan mene, da zo ka ga tsinuwar da an kai. To yanzu Babachir Lawal an yi hira da shi, ya ce wallahi ba shi ba ne. Kuma ni ban da buƙata ya ce ba, wallahi ni ina saurara ni ce wannan ba muryar Babachir Lawal ba ce. Na san shi, na san muryarsa. To yanzu waɗanda na zage shi da waɗanda ya mai alatsi ne da waɗanda faɗi miyagun maganganu game, ya za su yi da haƙƙinsa? Yana da haƙƙi matsayinsa Babachir Lawal, duk da ya Kirista ne, yana da haƙƙi ko baya da haƙƙi? Yana da haƙƙi. To ya za a yi da haƙƙinsa? Eh? To kaga waɗannan abubuwan guda huɗu suna da yawa, amma bari mu tsaya ga koda huɗu ɗin nan. Na Bello Yabo.
Na gwamnan Sokoto Aminu Waziri, na Alhaji Atiku Abubakar da na Babachir Lawal. Ko waɗannan ɗaya mun ka tsaya ya isa ya nuna muku illar social media. Don haka da yau in ka ga abu ga social media, kana saurin sharing, kana saurin yin commenting, ko sai ka tsaya bincike? Ku yi anniya, wallahi in ba da yawan mutane social media za ta kai su wuta. Da yawan mutane sai sun shiga wuta akan social media. Domin ni iri na misali, ni mai wa'azi ne. In ni ce na yafe da zagin da an kai min, da tsinuwar da an kai, da ƙarerayen da jafa'in da an kai mini, matsayina na mai wa'azi ya kamata duk in yi overlooking. Shin su saura in ba su yafe ba, ya za a yi? Duk kowa adda zuciya irin ta Bello Yabo? To wanda duk bai yafe ba, haƙƙi ne yana nan. Don haka ya ku jama'a, ku yi anniya. Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin Alƙur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Na'am.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani yake cewa wala taqafu. Me ma'anar wala taqafu? Wala tattabi, daga qafa'a ne, ƙeya, nan bayan kan mutum, ƙeya. Wanda abbi da kai yana biyar ƙeyarka ne. To shine tabaraka wa ta'ala yake cewa wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Kakkabi duk abin da baka da masaniya game da shi. Kawai don kaga an yi rubutu, to rubutun nan Allah ya shi ko annabi Allah ya shi? Su ɗaya ba su ƙarya. Amma in bancin su, wane ne baya iya kuskure ga rubutu nai? To sai Allah ya ce kakkabi duk abin da baka da masaniya game da shi. Don me? Ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Domin da ji da gani da zuciya, duk waɗannan sun kasance abin tambaya game da su ranar kiyama. Sai an tambaye ka duk abin da ka saurara da kunnuwanka, sai an tambaye ka duk abin da ka gani da idanunka, sai an tambaye duk abin da ka faɗi da bakinka, duk abin da zukatanka, duk sai an tambaye mu gobe kiyama. To yanzu da ganin abu ɗaya ga social media ka zo ka yi commenting, kuma ka aibanta mutum, ka zagi mutum, ka la'ance shi, ka yi mai jafa'i, wacce amsa zaka ba Allah gobe kiyama? Kun bayan Allah ya sama doka cewa ka fara bincikawa, ka ki bincikawa. Wannan da yayi rubutun ga social media, Allah ne ko annabin Allah ne da baya ƙarya? Don haka a hirɗinku ya ku musulmi daga social media. Yanzu kun dai taɓargada guda huɗu, ko nan mun ka ba su ɗaya ba ne, ko waɗanga huɗu mun ka tsaya sun isa. To Allah ya shiryar da mu.